Shehu Tijjani ce ba mayu ba ne, aikin ɗan ƙauye kenan. Ba ƙauyen nan ne ya haka. Na ce mashi ya daina ɗariƙan mu, ɗariƙan malamatiya ne, ɗariƙa ne na ɓoye karama. Na ce kar ya nuna karama, jazba ya ɗibe shi. Shi ne ya aiko da ita. Wata rana Shehu Aliyu Tamasini ya zo wurin Shehu Tijjani, da ya zo suna haɗa ido da Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani na dariya, shi ma ya kama dariya. Shehu Tijjani ce ba na ce a daina nuna karama ba? Sai ce shehu ka yi haƙuri, wallahi shauƙi ne ya ɗibe ni. Ni ina so in yi wannan hidiman ne kuma muna da nisa, shine na aiko ta na ce ta zo ta same ka. Ka karama kenan. Ka karaman Shehu Tijjani, shi haka yake nuna karaman shi. Shehu Tijjani yana da almajirai waliyai, akwai almajirin shi ɗaya sai dai shekarar 70 sannan ya ɗauki tawada da alƙalami da takarda ya rubuta Sahihul Buhari da hasken wata, bai sa gilasin ido ba, ya mai da ita ya rubuta ta. Akwai wani almajirin Shehu Tijjani, shi kuma in ya zauna karantar da almajirai tun safe sai magaruba. Ka san shi malami mai karantarwa yana ƙona kanshi ne yana haskaka wani. To shi wannan malami sai ga almajiran suna hana shi ibada, yana so ya ibada. Sai tashi ya je gidan karuwai, sai samu wata karuwa. Da ya samu wata karuwa ya ce nawa ne kuɗin kwananki? Sai suka yi tsada ya biya ta. Ya zauna, ya zauna, ya zauna a ɗaki har 12. Sai ta ce to kai abin da ya kawo ka. Sai ce ba dai na biya ba? Ta ce ka biya. Sai ce ta ƙyale ni in yanga na yanda nake so kawai. Ya zauna su ce malam da Allah in ba za ka biya buƙatar ka ba wani na buƙata. Sai ce a wacce ne kika raje na riga na biya ba. Sai shi wali ne yake to zan tafi. Sai ce ba ni dan kwalinki. Sai ta ba shi dan kwalinta. Ya ce kin san anguwa kaza? Ta ce ta sani. Ya ce da safe ki zo kamar ƙarfe 11 za ki iske zaure almajirai sun cika ana karatu. Ki zo ki ce in biya ki kuɗin ki, da Allah ina so ki mun haka. Gari ya waye, makaranta ya shiga, ana jan karatu, malam na ana jan karatu yana fassara. Sai ga karuwa ta shigo, ta zo ta ce salamu alaikum. Ba sai kowa ya waiga ya ga karuwa ne. Ya ga ke mutumin banza, fita ki ba mu. Ta ci kai ku yi shiru, ni wurin mai gidan ku na zo ba da ku nake yi ba. Sai shi waliyin sai ce a ci gaba da karatu. Ce malam ba za a yi karatu ba, munafikin ƙarya. Sai ce bai Allah ina na san ki? Ta ce ai ka ce baka san ni ba, jiya ka zo ka yi kwanan ɗaki ka biya ni, baka biya ni wallahi ba za a yi karatun nan sai ka biya ni. Sai ce ni na biya ki? Ta ce na zo gidanki. Ta ce wallahi ka zo sai ka biya ni. Sai ce to na bi. Sai ce to almajirai ku yi haƙuri. Sai ce to jira ni ina zuwa. Sai shiga ɗaki, sai je ɗauko ɗan kwalin ta, sai ce to ga ɗan kwalin ki, ki yi haƙuri. Sai almajirai suka ce ashe da gaske ashe malam ɗan iska ne. Sai almajirai wannan ya ɗauki littafin shi, malam ya ce a sauka lafiya, duk suka watsa. Ce dama kun hana ni ibada. Malam ya sallame su, a duk suka sallami kansu. Kaga wa ya cuci kanshi? Su suka cuci kansu. Ashe dama suna wajen malam ne ba da kyakkyawan zato ba. To Shehu Tijjani na da wani almajiri, shi kuma sana'an shi karantarwa yake. In ya gama karantarwa kamar bayan lasar sai je bayan gari ya ta sai da taba. Wa zai sai taba? Almajirai suna ganin cikin akar makalla bai kamata ka ko ya ce ina ruwanku. Ashe shi taban da yake siyarwa, duk wanda ya sha taban shi, in mai shan taba ne to ya daina shan taba. Shi kuma a haka aka ije shi, nashi aikin kenan. Shehu Tijjani na da wani almajiri, wannan almajirin waliyi ne sosai, Shehu Muhammadu Sanusi. In kuna jin Shehu Muhammadu Sanusi mai Sarmakanda, akwai wani almajirin Shehu Tijjani, shi kuma waliyi ne. Sai zo sai suka haɗu da Shehu Muhammadu Sanusi, sai ce suka gaisa su gaisa, sai ce ina za? Sai ce zan zaga yawo ne kasuwa. Sai Shehu Sunusi ya ce bari in bi ka. Sai ce akar makalla ba za ka iya bi na ba, ku fa yan shari'a ne, kaga mu kuwa mu mahaukata ne, ba za ka iya bi na ba. Sai ce a bari in bi ka. Sai aka je kasuwa, ga Shehu Sunusi ga wannan waliyin